Lafiya? Me ya faru? Me ya faru da Aisha?
Fyaɗe aka mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fyaɗe? Fyaɗe? Aisha? Waye mata wannan abun?
Eh to, wallahi can muka ganta kwance a wani kango tana ta share kuka.
Babu mamaki, ina ganin iskan nan da ke zaune a wajen suna shaye-shaye, su ne ina ga suka mata fyaɗe.
Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana nasaba da wannan yarinyar ne?
Eh, kanwata ce. Shin ka san abin da ya faru da ita?
Fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe? Shin waye mata wannan ɗanyen aikin?
Ke kanwata, zo mana. Lafiya lau, ya makaranta? Kin ga wancan kangon? Ki je za ki ga abokina a ciki, ki ce ya zo, ina jiransa.
Aisha, duk inda kika ga mutum ɗan adam, ko waye shi, kada ki rena shi. Duk wanda ya aike ki, kada ki masa ƙiwa, ki je. Idan an baki ladan aiki, kada ki amsa. Ki ce kin gode. Kin ji ko?
Amma a gaban ka za a yi wata wani abu kana kallo?
Ba zan iya hana yaron nan abin da zai yi ba. Domin abin da ya faru da abokina Suleiman, shaida ya bayar akan abin da Hafiz ya yi. A ranar mahaifinsa ya sa aka kama shi, aka kulle shi, har yau ba alamunsa.
Why Hafiz? Why Hafiz?
Ɗan gida Alhaji Tafi da ne.
Yanzu Hafiz shi zai maka wata wannan abun? To wallahi ban taɓa barin wannan abun ya tafi a banza ba.
Ba zan bari abin da aka kanwata ya tafi a banza ba.
Ya hankalin babarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yayana kuka zo nema a haka saboda Allah da Annabi.
Na ya ko ka zo na. Ko ka zo na ce ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hey, hey, na rantse ma da Allah
ba. Ka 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 babanka ka za ka yi magana.
Kaga mun yi kama da abokan wasan ka?
Wallahi a'a.
Ina yanka yake?
Wallahi tallahi baya nan. Wallahi tallahi baya nan. Wallahi baya nan.
Na san inda za mu same shi.
Wallahi. Mu je kawai.
Allah Ubangiji ya shirye ku. Musa? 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 Me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kafa na. Ya kafa. Kafa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kada ya ce na su ko?
Musa, waye ma haka?
Ya kafa
na. Me faru?
Musa, an karya Musa.
Shikenan wallahi nan suka yo sun wuce ni wallahi.
Na shiga uku na lalace.
Su dunga ne.
Dunga?
Wallahi.
Ya ka taimake ni kafa na.
Yanzu ya za a yi? Za a yi.
Dunga ya zo cikin gidan nan.
Su ne na gaya masu.
Ya ka taimake ni kafa na.
Na gaya ma munanan makamai wallahi.
Ya ka taimake ni kafa na.
Kama mun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai shago, da Allah ka taimaka mana da maganin amai, wani ne yake ta amai wallahi sai ya tun ɗazu.
Malam, lafiya ka tafi da gudu haka?
Allah ba ganin wannan yaron bai wuce ne yanzu.
Na kuke ganin su kan ɗin nan ko? Na gani mun sha alwashi akan mu je mu je mu je.
Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, dan girman Allah, dan Allah, wallahi ba zan ƙara ba, dan girman Allah.
Dama mun gaya ma, idan muka ƙara kama ka kai sata a layin nan, sai mun ci ubanka, mun wulaƙanta ka, ƙarshe ma kashe ka za mu yi wallahi.
Ke, me ya kawo ki cikin gidan nan? Eh, kai cikin kuwa ya kawo yarinya cikin gidan nan? A magana nake muku ba. Ke, waye kawo ki cikin gidan nan?
Kai, oga. Ba. Ta yaya za ka shimfiɗa hannun naka a fuskarta?
Oke, wuyanka ya gawurta, ka nuna min kai ka kawo ta kenan. Ke, fita ki bar gidan nan. Daga yau kan ƙara ganin kafafunki a cikin gidan nan. To bari in gaya muku, a cikin gidan nan daga yau duk wanda ya ƙara kawo mace a cikin gidan nan, da shi da ita sai na sassara shi. Buzunsa ma ba za a gani ba.
Wallahi ƙarya ne. Ba wanne isa yana mu jin daɗi a cikin gidan nan.
Gaya masa dai a shara. Ita fa rayuwar nan ba oga ba jin daɗin ta ba guda biyu ne ba. Daga kuɗi sai mata, mun rasa ɗayan kuma ba za mu mori ɗayan ba. Ƙarya ne fa.
Kai gago, jabi jabi babanka. Ka san da zaka ga jan zaranka a gidan nan. Oga na magana kana magana, na rantse sarkin da ke busa man numfashi idan oga bayan dama kan kana ce min ta sai na cinye
Daga babu wanda isa ya kyaya muna wani doka a gidan nan, kowa ya shi kowane dawa ne. Duk wata sai an ansa a hannun kowa a gidan nan. Tukunna sai a zo a kera mu kowa wai ba za ka yi abin da kake so ba. Ƙarya ne wallahi.
Ko za a kasa ta?
A kasa ta kawai.
Kai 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 kai, ya isa. Inda abin yayi na gane inda sabo. Duk wanda ya ƙara daga muryarsa a gidan nan, yi da shi. Wani Allah.
Samai samai shi.
Amma kana kallon irin taimako wannan ma kamar taimako muka yi mai, ƙona shi fa za a yi da rai.
Wallahi ƙanina ne.
Sa'annan mun kalli idan bawan Allah nan, halin shi ne kai ka riga ka sani. Tuntuni ba ku yi maganin shi ba sai da wannan abin ya faru. Saboda haka yanzu za mu wuce da shi station ne. So in ka abin nan ka biyo mu daga baya.
Dan Allah ya saba, dan Allah saba. Dan Allah ka taimaka min, wallahi wannan ƙanina ne Allah.
Ka same mu a station.
Dan Allah ya dan Allah ya
Ka same mu a station. Same mu a station.
Wallahi dan Allah, wallahi kuɗin mahaifina ke dan Allah. Haba mutumina, haba mutumina. Haba, haba. Mahaifina.
Ba ka saki ba.
Mahaifina.
Gago.
Ne.
Gago, waye je gida ne ka samun ƙani?
Ka zo ɗaukan fansa ne?
To kai tun da ka ganni ma sai ka yi tambaya.
To ai yawan maganganu rashin ganawa.